A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alamul ghaibi wa shahada fa'al lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa, a wannan wata mai tarin albarka. Ya muka ji da ɗawainiyar yau da kullum? Marasa lafiyan cikin mu, Allah subhanahu wata'ala ya kara musu lafiya. Ubangiji rama, ubangijin kowa, mu ma Allah ya kara mana lafiya da rufin asiri. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Allah ya ba mu albarkacin wannan wata na Ramadan. Yau za mu duba wani masifa da yake faruwa a cikin wannan wata, domin na kira shi masifa domin mutane da yawa ba su san me suke yi ba. Abun mamaki, za a samu wasu mutane wanda suka saba da biye-biyen mata a cikin wannan wata na Ramadana, sai suka kama musu gidaje, suka ajiye su daban. Za su tashi da daddare sai su je kuma su bar iyalansu, su tafi wurin su je su same su. Ko kuma a cikin gari ɗaya sai a samu kawai mutum ya iya dawo gida wurin iyalansa a garin da yake yana da ɗaki na dadiro, ba matarsa ba, ba komai ba. Shi ba za a gan shi ya je hotel ba. A maimakon a gan shi yana layin hotel, sai a samu ya kama ɗaki, ya ajiye wata a cikin ɗakin. Zai tafi, ita take dafa mashi abinci, kake zaune kuma a matsayin matarsa. Da rana zai azumi, da daddare kuma zai yi zina. Abin da nake so in tambaya nan shine, tsoron Allah ne ya sa har haka, ko kuma tashin hankali da rashin sanin ya kamata? Mutum yana ganin kaman tunda an ce watan Ramadan ai da rana ne, shine mutum ya ƙaurace wa ci da sha da kuma mu'amala ta al'aura, shine kuma yanzu za a je a mai da shi cikin dare, da mutuncin mutum da kimarsa da darajarsa. Muna da 'ya'ya. Duk wanda ya wulaƙanta 'yar wani ya wulaƙanta 'yarsa. Duk wanda ya wulaƙanta uwar wani ya wulaƙanta uwarsa. Duk wanda ya wulaƙanta kanwar wani ya wulaƙanta kanwarsa. Shi rayuwa nemesis ne, yana tafiya fa ya dawo, yana tafiya ya dawo. Kuma duk yadda mutum ya gani yana ji yau yana da ƙarfi, wata rana ba shi ne da wannan ƙarfin ba. Duk wanda yake yana gani yau yana da mulki ko yana da wata alfarma na rayuwa, wata rana gare shi, wata ran ga wani. Wannan shine rayuwa. Amma kulli yau mutum ya riƙa masa kansa faɗan abin da zai yi tanade tanade na rayuwa. A ce yau an waye gari a matsayin mutum na musulmi, dan an ce kawai gashi abin da ya kamata ka yi ibada, ana tattaro ka, malamai suna ta wa'azi, malamai suna ta wa'azi, malamai suna ta wa'azi, lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, a rediyo, a talabijin, a wayoyi, a kafan sadarwa daban-daban daban-daban ana wa'azi. Amma a ce har yanzu mutum bai yawa kansa faɗa ba. Allah subhanahu wataala ya shirye su, Allah ya gane da su da wannan masifa. Amma ya kamata mu sani ina daɗinta yau a zo a ce an zo an same ki a matsayinki na musulma da kimar ki da darajar ki da martabar ki. Mu duba lokacin da Hindu ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, lokacin da ake ba da conditions din akan kada su yi sata, kada su yi zina, da aka zo kan zina tana mamaki a ce ya za ta iya yin zina ba baiwa ba. Wani abun mamaki, ya za ta iya yin zina ba baiwa ba. Amma ke yanzu da mutuncinki da kimarki, ki nema yardan Allah a cikin al'amuranki, a ce wai an je an kama wani gida an je ajiye ki, kwana nawa ne zai ajiye ki a wurin? Duk yadda kika kai da kyau yau, in kina takama da kyau ne, kina da faran haƙora, kina da dogon gashi, kina da fararen idanu, yau kina ganin a surar ki cikakkiya ne ta gaba ta baya, kina ganin lokaci ne a haka kina tsaye, wata rana baki aihu ba, baki komai ba, gaban ki ma, girjin ki ma zai faɗi ya lalace. Idan yau kina takama cewa wani abu ne, ba kya tunanin larura ya zo ya same ki. Yau yara da yawa suna fita bariki, su je su fita bariki, su je su zauna zaman barikin nan, a zo an waye gari sai ciwo ya kama su tukuna na zamani, a zo a ɗauko kuma a zo a jibga wa tsaffin iyayensu kuma a gida, bayan sun ɗanɗana musu baƙin cikin da suka fita bariki suka je zaman bariki, sannan kuma a zo a haka kuma a ɗauko su wai kuma an dawo da su gida. Yaya muke so mu rabu da iyayenmu a duniya? Yaya muke so mu rabu da iyayenmu? Mun san cewa yaddan Allah yana cikin yaddan iyaye. Wannan iyayenka idan suka yadda da kai, suna sa maka albarka. Allah subhanahu wata'ala zai sadar da mutum da alkhairin rayuwa gabas da kudu, yamma da arewa. Wasu mazan da suke wannan abun za a samu ba su ciyar da gidansu ba, ba su shayar da gidansu ba, ba su ba wa iyalansu sutura ba, ba su nemi abin da za su rufa kansu a ciki. Kullum a babu, kullum a babu, kullum a babu. Su ba su ɗanɗana wa iyalansu bakin ciki. Wani za a samu ko kuɗin makaranta ba zai iya biya ba, ba zai iya komai a rayuwa ba zai. Wani za a samu iyayensa ma suna da rai, suna ƙauye, bai ciyar da su ba, bai shayar da su, bai musu sutura ba. Ya ɗauki wannan kuɗi ya je ya kai, yana ɗanɗana wa iyayensa bakin ciki tun suna da rai. Amma kana so ka gama da lafiya?
Mu tsakan da Allah muna so mu gama da duniya lafiya. Duk wanda yake son ya gama da duniya lafiya kamata ya san darajar iyayensa, ya san kimar su. Me na tafiya a cikin wannan irin yanayi da zamu zo an jima muna da na sani, mu yi da na sani a duniya, mu yi da na sani a lahira. A zo watakila ka zo ka je ka mutu a bariki. Mutane nawa ne suka shiga hotel a gansu da mace sun kwanta sun mutu a cikin hotel? Wani irin kazantaccen gawa ne wannan? A zo a ganka, mutane suna gudu, wani lokacin a rasa ma wanda zai maka sallah ko zai miki sallah. Wa iyaz billah. Allah ya taimake mu, mu gyara halayenmu, mu ji abin da zai zame mana alkhairi duniya da lahira, mu daure wannan sha'awan, mu san cewa dauriya wa sha'awan ma ibada ce. Allah ya sadar da mu da alkhairi. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.